Ya'ti biha Allahu, Allah zai zo da wannan abin ranar alkiyama. Yanzu don Allah, samarin zamani da za su ji wannan suna ƙanana, yau dan ka shiga ɗaki ka rufe ka sa sakata da kai da yarinya za ka yi zina da ita, ka san me kake? Aikin banza kake, saboda an sanar da kai Allah, ka san Allah na ganin ka. Yanzu ku duba tarbiyyar da yake wa shi, tarbiyya game da ɗabi'a. Ka san duk abin da kake Allah na ganin ka, duk ƙanƙantar laifin, duk irin yadda ka kai ga rufawa, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya zo da wannan abu ranar alkiyama. Inna Allah latifun, lallai Allah mai tausayi ne ga bayan shi. In ba haka ba, tun a nan duniya sai tona kowa asiri. Khabirun, kuma Allah mai ba da labarin duk abin da bayi suke ne ranar alkiyama. Jama'a, wasiya kenan ta biyu ta Luqman. Ka taɓa zaunar da 'ya'yanka kana nuna musu irin wannan sakamako na Allah zai zo? Ka nuna wa 'ya'yanka duk laifin da kuka yi Allah yana gani. Ka tsoratar da 'ya'yanka Allah, ka nuna wa 'ya'yanka tashin alkiyama ga yadda yake. Ka taɓa zama da su ka ne musu wannan hira? Koko sai dai a je a siyo drama ta fasikai 'yan iska kawai da za su koya wa 'ya'yanmu fito da gashin su tsirara. Ka duba wani kallabi da 'yan drama suka koya wa 'ya'yanmu mai randa bawul. Kawai sallah kawai sai yara suka tashi duk ranar sallah kawai yara sun yi randa bawul. Me yasa? Wai akwai wata wai Fati suna ganin ta wai tana musu drama da randa bawul kai haka, wai nan tsakiya ba komai. Sai ka ga yarinya kacakuliyar yarinya, ba boko ba arabiya, amma ita ma ta yi wannan randa bawul, tsakiyar kanta ba komai. Wannan yarinyar nan da shekaru 30 ko 40 ita ce goggo. In aka zo aure duk sai ta dugulgula lissafi. Saboda me? Saboda jahila ce, ba ta da tarbiyya. Don Allah, ba ku ci amanarta ba da kuka batta haka ta kalli abin duk da take so, ta kwaikwayi wanda duk take so? Kun ci amanarta.